Sanda da tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro. Shiri wanda yake kawo muku irin namijin ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda suke a faɗin ƙasar nan domin tabbatar da kare rayuka, dukiyoyi da kuma al'umma gabaki ɗaya. Sunana Aminu Sharif. A yau shirin ya ƙaraso rundunar 'yan sanda ta jihar Niger wadda take garin Minna, wacce take ƙarƙashin jagorancin haziki kuma fasihi kwamishinan 'yan sanda Usman Adamu. Duka ƙarƙashin kulawa da sahalewar babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Guard shoulder arms! Commissioner Slouch! Present arms! Shoulder arms!
Ya kamata kafin mu samu cin nasara ga ayyukan da muke tabbata mun yi aiki da tare da jama'a. Shi yasa shugabanmu Inspector General Police ya kaddamar da community policy. Wannan policy, community policy, an kaddamar da ita ce daga ganin cewa ya kamata mu samu haɗin kan jama'a.
Officers, barkanmu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Niger tana ɗaya daga cikin tsaffin rundunonin jami'an 'yan sanda wanda ta daɗe a wannan ƙasa, domin an kafa ta tun 1976, kuma Alhaji SZ Daura shine ya kasance kwamishinan 'yan sanda na farko wanda ya jagoranci wannan runduna. Kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman shine wanda ya kasance na 34 wanda yake jagorantar wannan runduna. Cike take da haziƙai, jajirtattu kuma ƙwararrun 'yan sanda wanda suke yaƙi da masu shatar shanu, masu kidnapping ɗin mutane, wato garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, 'yan fashi da makami da dai sauransu. Za mu tattauna da shi domin jin irin ɗimbin nasarorin da suka cimma a yayin da yake wannan jagoranci.
My name is Inspector Ayuba Iliya, the CP Escort Commander, Niger State Police Command. You are welcome.
Inspector Iliya, barka dai.
Na gode.
What we require for members of the public is
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Policing will be very effective.
Masu kallo, sako kenan da muka karɓa daga gurin babban Sufeto Janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. Mun ji irin jan hankali da kuma kalaman goyon baya da haɗin kai da aka nema. A yanzu shirin kai tsaye muna dab da ofishin babban kwamishinan 'yan sanda na jihar Niger, wato Kwamishina Adamu Usman PSC, wanda za mu je domin tattaunawa mu ji irin ɗimbin nasarorin da isamu a shirinsa da yake ko kuma ayyukan da aka sa a gaba, musamman na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kare dukiyoyin al'umma a wannan gari ga baki ɗayansa. Ku biyo mu mu ga yadda tattaunawa za ta kasance. Officers, bismillah.
Wannan policy, community policy, an kaddamar da ita ce daga ganin cewa ya kamata mu samu haɗin kan jama'a, mu samu fahimtar jama'a, su tabbata cewa jama'a suna tare da mu a duk ayyukan da muke. Ga samun nasara wannan, mun kaddamar da na kwamiti na akwai kwamitoci daban-daban na community policing a kowane jiha. Akwai na state, akwai na area command, akwai na local government da kuma divisional levels. A nan na state mun kaddamar da ita ran 28 ga watan 4 a nan, wanda mai girma gwamnan Niger ya kaddamar. Daga baya kuma nan mun kaddamar da na area command da kuma na local government da kuma na divisional levels. Yanzu dai a Niger State mun kaddamar da duk kwamitoci na wannan community policy, kuma alhamdulillah mun samu haɗin kan jama'a. Duk wanda muka gayyata mun ga na cewa za su haɗa hannu da mu a wannan cin burin wannan community policy na dukkan su sun amshi kiran mu, sun participating a kaddamar da duk committees nan da muka yi. Kuma muna ganin cewa da wannan kaddamar da muka yi, mutane sun fahimci lallai kowa yana da hakki, ko yana da abun da zai taimaka wa police na ganin cewa an samu biyan buƙata na ganin cewa an dakule wannan makiya wanda suke damun wannan ƙasa. Tun lokacin da aka kaddamar da Operation Puff Adder a nan Niger State, mun samu nasara, musamman ganin cewa abubuwan da yake damun Niger State, musamman ganin ga kidnapping, satan shanu, cattle rustling, da kuma wasu lokaci wasu muna samun cases na armed robbery. Wannan Operation Puff Adder nan, tunda aka kaddamar da ita Operation Puff Adder dama specifically akwai aikin da aka bata, ba irin da wanda ake patrol, kai kana wannan patrol, a kana bin kasuwa, kana bin layuka. Wannan Operation Puff Adder nan an kaddamar da don ta fuskanci me yake damu jama'a wannan area. A nan Niger problem namu shine kidnapping, cattle rustling da kuma armed robbery. So wannan Operation Puff tun da aka kaddamar da ita, aka ba su wannan responsibility na cewa a ga cewa an cimma nasara daƙile waɗannan abubuwan da ke damun mutanen Niger. Kuma alhamdulillah, tun da aka kaddamar mu samu nasara, musamman a wuraren da muke samun wannan complaints ɗin. A Niger State muna samun problem a Shiroro Local Government, Rafi Local Government, Munya Local Government da Mariga Local Government. Wannan local governments ɗin nan, problem da muka fi samu shine problems ɗin yan satan mutane, kidnappers kenan. Alhamdulillah, tunda zuwa wannan shugabanmu Inspector General of Police ya ga cewa ba za a samu nasara ba in ba an kyautata ma ma'aikata ba. Kuma hanyar kyautatawa na da yawa. Banda salary, akwai issue na ƙara ma mutum girma. In ka lokacin da ya kamata a ƙara maka girma, kaga in ba ƙara maka ba, za ka kaga ba ka ji daɗin aiki ba. Amma tun da shugabanmu ya zo ya sa wannan a gaba, wannan buri na tabbatar da cewa ko wanda ya cancanta a ƙara masa girma, za a ƙara masa girma. Na biyu kuma issue na allowances na mutane ko kuma entitlement. Duk abin da ya zama to hakkin namu ne ana ba mu. Kuma gashi yanzu akwai issue na da ake na insurance. Duk abin da ya same ka ko kana aiki, in ko wani rashin lafiya ko hatsari, insurance na police ana ganin cewa an dubi matsalolin, an kyautata wa mutane akan lokaci, ba kamar da ake samun ɓata lokaci kafin ka samu abin da kake buƙata ko kuma rayin naka a ciki. Kiran da kullum da muke a shine mutane su fahimci cewa aikin nan da muke ba za mu samu nasara mu kaɗai ba tare da haɗin kansu ba. Muna kira su fahimci cewa kowa yana da hakkin, kowa yana da abun da zai yi na samun Nasarar aikin 'yan sanda na jiha. Alhamdulillah, kuma mutanen Niger sun amshi kiran da muke, suna ba mu goyon bayan da ya kamata. Kiran da yake shine su fahimci cewa duk abun da muke nan muna yi don su ne. In akwai abun da ya za mu yi mu haɗa hannu mu samu cin nasara, mu samu ganin cewa abun da yake damun mutane an samu an solving, alhamdulillah muna fatan za su fahimci juna kuma su za su fahimce mu, su taimaka mana da informations. Domin babban abun da muke kira shine in akwai abun da ke faruwa a anguwa, akwai abun da ke faruwa a wani area, to muna fatan mutane za su ba mu labari. Samun nasara wannan shine mana na kaddamar da wani abun da nake kira Know Your Neighbor, ka san makwabtanka. Tunda na zo wannan na ga ya kamata mutane su fahimci cewa akwai amfani kowa ya san waye makwabcinsa. Domin masu aikata wannan abubuwan nan ba aljanu ba ne, suna tare da mu ne. Saboda ka in ka san makwabcinka za ka taimakawa kanka, za ka taimakawa jama'a. Wannan kaddamar da ka san makwabcinka ya ba mu nasara sosai cimma burin abin da muka sa gaba.
Masu kallo, yadda tattaunawa mu ta kasance kenan da babban jagora na rundunar 'yan sanda ta jihar Niger, wato kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman. Mun ji irin ɗimbin nasarorin da cimma cikin ƙoƙarin lokaci, mun ji kuma irin jajircewa da ƙwazo na haziƙan ma'aikatansa a yaƙin da suke da masu faɗa da shatar shanu, masu satar mutane, haka zalika da kuma masu manyan muguwar ɗabi'an nan ta fyaɗe. Yanzu shirin zai kai mu zuwa gurin kakakin wannan runduna, inda za mu ji bayanin a faɗaɗe na irin ɗimbin nasarorin da aka cimma. Ku biyo mu mu ga yadda al'amuran za su kasance. Ofisa Nansa, na gode.
In the other efforts towards curbing communal crimes in our various communities, Inspector General of Police IGP Mohammed Adamu directed all state commissioner of police to adopt and domesticate and as well as implement community policing principle in all state commands. Then the CP Adamu Usman.
A ƙoƙarinmu na magance al'amuran ɓata gari da sauran masu aikata laifuka, Babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Muhammad Abubakar Adamu, ya ba da umarnin dukkanin kwamishinonin 'yan sanda da cewar su ɗauki tsarin aikin 'yan sanda tare da al'umma da rundunoninsu, su kuma tabbatar da cewar an ƙaddamar da shi domin aikin ya tafi yadda ya kamata.
The Commissioner of Police, Niger State Command, in compliance with this directive, ensured that the State Advisory Committee of the Community Policing was inaugurated in the state in collaboration with the state government by His Excellency the State Governor of Niger State. The CP also ensured that the Area Command Committee, Local Government Committee, as well as Divisional Committee are also inaugurated at various area command of the state, which were carried out or which were done in the various emir palaces of our emirs in Minna, Shiroro, Suleja, Bida, Kontagora, New Bussa, where this committee were fully inaugurated in implementing the community policy of the Inspector General of Police in an effort to curb further the security challenges in our various communities.
Kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman, a ƙoƙarinsa na bin wannan umarni da aka bayar, ya tabbatar da cewar mu ma mun ƙaddamar da namu tsarin da taimakon gwamnatin jihar Niger ta hanyar amfani da mambobin kwamitin samar da tsaro da muka kafa. Kwamishinan ya tabbatar da cewar waɗannan kwamitoci da matakai daban-daban tun daga jiha, gunduma, ƙaramar hukuma da unguwanni an kafa su kuma sun fara aiki. Tuni bayan kafa waɗannan kwamitoci a fadar manyan ƙasa a Minna, Shiroro, Suleja, Bida, Kontagora da Sabuwar Bussa aka fara aiki.
You know, communal crimes, it's not something that police have to handle alone. It's not only the responsibility of police. We said in every of our talk that
Duk wannan an yi shi ne domin tunkarar matsalolin tsaro da muke fuskanta yau a mazaunanmu daban-daban.
curbing crimes is a collective effort, and going forward, the community has to be partnered with, has to come in towards owning the security architecture in their localities, towards working with the DPO, towards working with the division in their localities, towards ensuring that crimes within their area is being tackled.
Faɗace-faɗace tsakanin al'umma, gari ko mazauna ƙauyuka ba abu ne da 'yan sanda kaɗai za su magance su kaɗai ba. Ya zama tilas jama'a su shigo ciki su haɗa hannu da jami'an, wato wajen ganin an magance lamura. A kodayaushe muna faɗar cewar lamarin tsaro dole sai an haɗa hannu, kuma jama'a na da rawar da za su taka wajen samar da shi a mazaunansu.
You know, different communities have different challenges, having different peculiarities at their different areas. So definitely the communities have to come in and look into the crime nature in their area and work line with police to ensure that the crimes in their area is being tackled.
Ta hanyar aiki tare da baturen 'yan sanda na yankuna da garuruwa shine za mu cimma matsalolin da ke addabar mu. Garuruwa da yawa kowa na da tasa salon matsalar, kuma ta hanyar amfani da al'umma ne za a haɗa kai wajen magance matsalar da su jama'a suka san tushenta da kuma yadda za a jijjige ta.
And you know, some of these crimes, if we have issues of or challenges that are above the community, that are above the community members at their level, these challenges are being forwarded to the state advisory committee, who then going forward brief state council in order to find lasting solutions to some of these problems.
Wasu matsalolin idan har sun fi ƙarfin waɗannan kwamitoci da aka kafa, ana miƙa su ne kai tsaye ga jiha domin a yi maganin lamarin. Wannan duk tsari ne na musamman na maganin faruwar aikata laifuka baya ga tsari na dindindin da ake da shi na tsaro a ƙasa wanda yake aiki a kodayaushe.
And that is, by the way, in another effort in curbing communal crimes, apart from the security architectures, apart from security deployment, apart from the official tactical operations that is in place, that is on ground, community policing has been directed by the IGP, is also being adopted in Niger State Command and is also being implemented to the fullest.
Aikin 'yan sanda tare da al'umma, kamar yadda Sufeto Janar ya ƙaddamar, an samar da shi ne a jihar Neja kuma tuni ya fara aiki ba ji ba gani. Kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna ta cimma ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman Kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna ta cimma a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman a nan jihar Neja sun haɗa da sata da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, satar shanu, 'yan bindiga.
The activities of the command and the achievements that we have been able to record under the able Commissioner of Police, Niger State Command, CP Adamu Usman. Yes, the command is faced with some challenges, and some of the challenges we are faced with have to do with kidnapping, cattle rustling, culpable homicide, and robbery. And yes, facing some of these challenges, the Commissioner of Police, CP Adamu Usman, the Commissioner of Police, Niger State Command, had to surmount pressure and design a lot of strategies and measures and bring in the Pofadder, which is an initiative of the IGP Mohammed Adamu, as well as other units of the command, the anti-kidnapping unit, the SAS unit of the command.
Mun shirya tsaf ta hanyar rundunoninmu daban-daban masu yaƙi da nau'in aikata laifuka daban-daban don ganin magance matsalar. Waɗannan rundunoni mun raba su loko da saƙo ne na ƙananan hukumomi da suke fuskantar waɗannan matsalolin tsaron. Kuma kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya faɗa, wannan rabawar an yi shi ne domin a magance matsalar kai tsaye. Mun ga ƙoƙarin waɗannan rundunoni domin kuwa an samu gagarumin nasara mai yawa.
These units are incorporated and deployed across some of the local governments that we have identified have been having some of these security challenges, and it has been mentioned by the CP.
Jami'an kuma sun taka rawar gani matuƙa kamar yadda jawabi ya gabata. Nasarar da aka samu a ɓangaren masu garkuwa da mutane, mun samu cases guda 26 a wannan shekarar, kuma mun kama waɗanda ake zargi aƙalla mutum 61.
This local government, this deployment was spread across to tackle this menace of kidnapping and other security challenges that we have mentioned.
Mutane da muka ceto kuwa sun kai aƙalla guda 35.
And the effort of this unit has been very helpful, has been very good, has been very tremendous.
Mun samu rahoton cases na ƙoƙarin yin garkuwa da mutane har guda 11, waɗanda ake zargi kuma za su zo hannu guda 17.
A lot of suspects, a lot of achievements were recorded by these units.
Ƙorafin cases da muka samu kan fashi da makami ya kama guda 28.
To mention a few, if you have to go by record, the number of kidnapping cases reported so far within this year is about 26 cases, and the suspect arrested, we have been able to arrest about 61 suspects, and victims rescued about 35.
Haka zalika mun kama mutane 28 waɗanda muke zargi da aikata laifin fashi da makami. Mun samu ƙorafin satar shanu har sau bakwai, sannan kuma mun kama waɗanda ake zargi har mutane 17.
We also have cases of attempted kidnapping, which are about 11 cases reported.
Mun kuma ceto shanu da aka sace sama da guda 1,000, awaki da tumaki guda 268 da kuma jakuna guda biyu.
Suspects arrested about 17. Number of armed robbery cases reported about 28, and 28 armed robbery suspects also arrested in the same vein.
Muna kuma da matsalar kisan kai wanda muka karɓi ƙorafin har guda 51.
Going forward, cattle rustling cases were also some of the cases reported.
Mun kuma kama mutane 98 waɗanda ake zargi wato ƙorafin fyaɗe wanda ya yi tashin goron zabi ya kai kimanin 34, wanda yana ɗaya daga cikin laifukan da suke ba mu ciwon kai.
We have about 7 cattle rustling cases, and a suspect arrested so far is about 17. And the number of cattle we have been able to recover, over 1,000 cattle have been recovered by the command, 658 sheep and 2 other donkeys.
Kuma muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu don magance su.
We also have challenges of culpable homicide, and within the year we have been able to record about 51 cases, about 98 suspects arrested, number of rape and other sexual cases that we have in the command rising to about 34.
A taƙaice dai, a jimillar ƙididdiga mun kama mutane 266 da laifuka daban-daban. Mun kuma kama muggan makamai da bindigu da suka kai yawan AK-47 guda biyar, AK-49 guda ɗaya, carbin alburusai guda takwas da kuma bindiga ta gargajiya guda shida, 'yar ƙaramar bindigar harbi katsere guda uku, babbar bindigar fasa taro guda biyar da bindigar harbin tsuntsaye guda huɗu, wanda adadinsu gaba ɗaya ya kama 32.
Of the major challenges we have in the command, and we are doing the needful to stem the tide. In summary analysis, all in all, a total of 266 suspects have been arrested in these different cases so far, so good. And some of the recoveries we had here too, in terms of arms and ammunition, about 5 AK-47 rifles we recovered, 1 AK-49 with about 8 magazines, local made pistols 6, locally fabricated guns 3, locally made pump action 5, single barrel dane guns 4, total about 32.
Muna da alburusai masu rai guda 301 da kuma jigidar alburusai masu rai guda 761 da muka ƙwato. Akwai wasu nau'in alburusai na daban har kala huɗu. A taƙaice dai jimillar alburusan masu rai da suka zo hannu sun kama 1,066 banda adda da kuma gorori.
Then ammunition, we have about live ammunitions of 7.67 mm caliber, 301 live ammunitions. Then live cartridges, about 761 recovered. About 4 other ammunitions of 9 mm caliber. The total ammunitions totaling about 1,066 live ammunitions. Then other weapons include cutlasses, knives, sticks.
Masu kallo, yanzu shirin zai kai mu kai tsaye gurin filinmu na Taɓa Ka Lashe, inda za mu ji ƙididdigar irin nasarorin da wannan runduna ta cimma a ɓangarori daban-daban da kuma irin holan da aka yi na 'yan fashi da makami da waɗanda aka kai kotu da dai sauran ƙididdiga na al'amuran da aka samu da kuma makamai da aka kama, alburusai, haka zalika da waɗanda suke da muguwar ɗabi'a nan ta fyaɗe masu yi wa ƙananan yara ta'annati. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sunana Aisha Muhammad. A yau shirin Taɓa Ka Lashe yana hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Niger, yadda za mu ji irin namijin ƙoƙarin da suke yi wurin yaƙi da 'yan ta'adda da masu yin fyaɗe. Ni Aisha nake cewa ku biyo mu cikin shirin tare da Charity Adabo da Faith Abdullahi. Ku biyo mu cikin shirin.
Nasarorin rundunar sun haɗa da: jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 25 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 65 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100.
Laifin sata ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 80 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 70 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Faɗan manoma da makiyaya ya kai aƙalla kaso 10 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
We have successfully arrested suspects in connection of raping in Niger State Police Command, and they will be arraigned in court soon.
To masu kallo, kun ji irin nasarorin da 'yan sandan jihar Niger ta samu wurin yaƙi da 'yan ta'adda da masu kidnappers da masu yin fyaɗe. Ni Aisha Muhammad nake cewa mu haɗu a cikin wani shirin. Amma kafin nan bari in sada ku da abokin aikina wato Aminu Sharif don ci gaban wannan shiri.
Wani babban abin sha'awa da alfahari shine irin gudunmowa kuma da goyon baya da wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Niger take samu duka ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Adamu Usman. Wannan shi ya kawo filin da za mu je mu ji ra'ayin al'umma domin jin irin nasarori da kuma gamsuwa da aikin jami'an 'yan sanda da suke a wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Minna. Mu ƙarasa.
Ɗan sanda ba shi ne zai je ya nemo maka saƙo ba. Ku al'umma da abin da yake shafa, ku kuka san inda waɗannan illoli suke. Ku ne wanda ya kamata a ce kuna ba da information ga su hukuma. Kuma dole ne sai in akwai yadda a tsakani. So mutane have to develop that confidence a wajen 'yan sanda, a ba su haɗin kai tare da gudunmawa irin wanda ya dace domin su samu biyan buƙata ga harkokin ayyukansu.
Mun yi farin ciki da kuma na'am da wannan al'amari. Domin ba zan manta ba, Juma'a ta uku kenan da muka sadu nan fada mai martaba Sarkin Minna tare da shi wakilin kwamishinan 'yan sanda, muka kuma tattauna, suka ba mu dama namu na iyayen ƙasa da yadda za mu yi mu tafiyar da wannan al'amari na community policing. An kuma gaya mana ka'idodi da kuma irin ababe da ya kamata mu sanar da jama'anmu, mu kuma sanar da su. A nan ma akwai wayanda suka kawo takardu don sa hannu mu tabbatar da su don a kwashe su cikin wannan abin community policing. Ka ga duk abin da mai girma kwamishinan 'yan sanda zai bai bar sarakuna a baya ba, tunda har ya kasance mu ma akwai inda za mu sa hannu. Don da yawa za ga mu mun fi sanin su tunda muna tare da su ne, wanda muka yarda da shi, shi ne za mu sa masa hannu a takarda domin dai a samu a ga an ci gaba da wannan al'amari.
Wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Niger ƙarƙashin shi shugaban 'yan sanda Adamu Usman CP, a ainihin gaskiya suna yakan ƙoƙarinsu bisa ga yadda muka gani, bisa ga hulɗa da muke da su. Akwai matsaloli da yawa da shafi sha'anin tsaro wanda ba mu taɓa sanin su ba sai wannan lokaci. To wannan sabon tsari da aka yi, insha Allah zai zama mafita ga matsalolin da ake ta samu game da tsaro. Saboda kaga wannan wanda ake ce ma community policing abu ne da ya shahi tsaro na angoyi. To idan kuma in kuma ga yadda tsarin ya hito, ya kasance har da yadda mutane a kowane shashi-shashi ko yanki-yanki akwai an sa kwamiti wanda za su zauna suna ba da shawara. Shawaran ga ba wai ya tsaya kawai ga a samu wasu ba ne farar hula za su haɗa hannu suna aiki da 'yan sanda. A'a, ya kasance har da wasu bayanai na sirri wanda za su taimaka a gane akwai matsala a wuri kaza, kuma ya haɗa da yadda zai kasance ko me ya taso a haɗa hannu A aiki tare.
Wato shi shugaban rundunar 'yan sanda ta jihar Niger, Malam Adamu Usman, da mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi na jihar Niger, wato Abdulmalik, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wanda yake sun kai jihar Niger wani matsayi wanda duk yanda za mu yi bayani yanzu ba za a iya fahimta ba sai wanda ya shigo tukunna ya ga abin da ake yi.
Ganin gaskiya babu abin da za mu ce ma rundunar 'yan sandan jihar Niger face mu yi masu godiya. Ba a rasa 'yan guntayen matsaloli wanda bai taka kara ya karya ba, amma gaskiya gwargwado suna ƙoƙari.
Gaskiya mun yi nasara sosai a cikin wannan ayyukan da muke yi. Saboda haka shi kwamishina na police na Niger State, CP Adamu Usman, ya samu akan cewa duka sai mu rarraba yadda mutanenmu suke, domin daga nan ba za mu ya tashi zuwa kamar Suleja in abu yana faruwa ba, zuwa Bida in abubuwa suna faruwa, zuwa kamar su Sarkin Fawa, zuwa su Kwantagora da sauransu haka. So sabida haka na nemi izinin shi, ya bani dama na ƙara samun mutane domin su taimake mu aiki, domin gaskiya. So sabida haka muka sake ƙara mutane da ya bani dama na ɗebi mutane muka rarraba su, ya bani abin aiki, ya bani ababen hawa, muka rarraba musu, wanda yanzu muna da sector ɗaya a Suleja, ɗaya a Bida, ɗaya a Kwantagora da ɗaya kuma a Sarkin Fawa. Domin ɗaya akwai wanda suke amfani da adduna da sanda, sai su saya bakin hanya suna tare masu mashin su ƙwace musu. Mun yi nasara irin wannan sun fi 20. Wasu mun kai su kotu, wasu suna nan a prison, wasu kuma suna nan muna kan binciken su. Masu fashi da makami kuma akwai wanda muka kama su da same AK-47, AK-49 da ammunitions nasu. Su ma wannan mun gurgutar da su gaban kotu, an kai su prison. A cikin wannan wanda aji shi da kansa ya sara Puff Adder, akwai mutane na ciki wanda haka yanzu suna nan a Mai Kujeri, wanda shi mai gida ya ba da mota, suna nan su 10 haɗe da 'yan mobile da suke tare da wurin. A kan irin wannan gaskiya shawara nake ba su, domin nan Minna ko Niger State gaba ki ɗaya ba inda za su zo ne su fita lafiya ba, domin a shirye muke dalilin su. Komin dare aka kira mu muna fita, kuma duk inda suke we are ready to go there.
The Niger State Police Command wish to showcase some of our suspects in custody. All in all, we have about 10 suspects, about 9 male and 1 female. The first person with me here, I have one Bashir Salisu, about 30 years old, male of London Street, Minna, who is involved in aiding and abetting armed robbery. He actually sent some of his gang members to attack his brother and rob him of some amount of money. The brother was actually injured. We were able to rescue him. He's in stable condition, and that is why he's here.
Buta na tura ma yayana, barayi suka karɓi mashina guda huɗu da kuɗi 38, 40,000 ba biyu.
The second person is Isa Nuhu, 30 years of age, male of Mariga local government. He involved in cheating, sale of beans. He had to break into shop of somebody and stole some bags of beans amounting to over 1 million naira, and that is why he's in custody. He's with us. You hear from him.
Akwai wanda muke kasuwanci da shi na wake. Na zo na ɗauki waken buhu 21 na saida baya nan. Da kuma an damfare ni kuɗin. 965,000, amma na bashi 100,000, saura 865,000, abin da ya kawo nan kenan.
Clearance, Operation Shara da 'yan ta'adda.
Eh, shine kaga aikin aiki ne mai haɗari sosai, saboda wanda zai yi laifi kai zaka je ka tunkare shi.
Gaskiya kaddarori ne Allah gitto min da na ce ban kai da taran kai. Gaskiya ban daɗe ina yi ba domin
'Yan sanda da tsaro.